من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبغير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikon sa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sai mu haɗa mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahama, da shi yara dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da nemai dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul An'am. Cikin iyawa Allah ta'ala mu a cikin wannan sura mai albarka, aya ta 104, 103. A yau muna 10 ga watan Rabi'u Thani 1446 da bakwai, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 na Bature 2025. Muna zama na 160 daidai a wannan sura, zama na 16. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 104. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah tabaraka wa ta'ala tun farkon wannan sura zuwa nan yana bayar darussa da yawa masu tabbatar ba kaɗaita Allah shi kaɗai ga bayu su kaɗaita Allah da bauta, su aje bautar wani wanda ba shi ba, da kore mai kowace irin siffa da ta aka ratayawa ga Allah na ɗa ko aihuwa kuma kamantansu waɗanda Allah ya wuce nan. Bayu su koma ma Allah su zama abin bauta Allah shi kaɗai. To shi ne Allah yake ce muna darussa sun riga sun gabata. Mai rabon shirya in ana da rabon shirya ya isa ya luru ya zan shiryayi, Allah ka sa mu cikin shiryayyu. Wanda kuma ya ɗauki ɓata kuma ya gani abin da zai hannu gare. Aikin manzon Allah da da saƙon Allah kuma ya isar. Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum. Abin lura da gargaɗi na wa'azuka da ayoyi, dukkan abin da ake shiryar da ɗan adam da shi ya riga ya zo daga ubangijin. Man absara, wanda ya lura ya gane, ya riƙi shiriya, ya zaɓi shiriya, ya bi shiriya, to ya yi wannan falin nafsihi, kai ne zai amfana. Bai amfani Allah ba, da kai ne zai amfani. Allah ka sa mu cikin ma shiriya. Wa man amiya, wanda ya ɓace ya rufe idonsa yana ganin gaskiya ƙita, ya ƙi biɗar gaskiya, ya ƙi zaɓen gaskiya, ya rufe ido ne, ya koma makaho da ganga akan gaskiya. To kai ya cewa rashin shiriya ta yayi wa abin da ya aiko ya ɓata ma wani rufa alaiha, musibar abin yana a kansa. Shi dai manzon Allah, Allah ya ce ka gaya musu wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban zama mai tsaro gare ku sai na ga aikin da za ku aikatawa ba. Ba shi aka aiko ni ba, aiko ni in gaya muku gaskiya, amma aiki da ita ba aiki na ba in tsara kowa in san dogari ina biyar in ga yadda yake aiki. Allah ka shirya da mu. Qad ja'akum basairu min rabbikum, lurasuwa da gargaɗi na ayoyi da lalai sun zo muku daga Allah. Fa man absara fa li nafsihi, wanda ya shiryu ya gane yayi luru ya bi gaskiya dan kansa. Wa man amiya fa alaiha, wanda ya makoci dan kansa. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Lamma bayyana ta'ala min ayatil bayyinat, yayin da Allah ya bayyana mana ayoyi bayyanannu, wal adillatil wadiha, da hujjoji bayyanannu, dalatan alal haqi, masu nuni akan gaskiya, fi jami'il matalibil wal maqasid, duk abin da ake nema da manufar Allah, Allah ya riga ya faɗa. Allah ya gaya mana dukkan dalilan da ka gane bawa manufar kawo shi wannan duniya da ni'imomin duniya da an ka bashi dan ya ɗayantar da Allah da bauta. Me aka buƙata ga bawa? Ya yarda da bawa ne na Allah shi kadai, kada shi haɗa Allah da kowa. An riga an yi nabbahal ibada alaiha, an faɗakar da bayu akan wannan aiki. Wa akhbara anna hadayatihim, Allah yake ba mu labari shiryar da bayu, wa ziddiha, da batar bayu, li anfusin, kowa kai ne yana aikawa, wanda ya bace yawa kansa, wanda ya shiryu yawa kansa amfani. Wa qala Allah ci gada ja'akum basair min rabbikum ayatun tubayyinul haqqu, ayoyi masu bayyana gaskiya, wa taj'alu lil qalbi manzilata shams lil absar, wanda ka sanya zuciya da wannan ayoyin kamar rana a wajen gani, ba abin da a ɓoye. Allah ya bayyana da gaskiya kwalin kwalin yadda da rana ba ka cewa menene a ce ni, sai dai in gana makaho. Limashtamalat alaihi min fasahatin lafziyya. Na farko ayata ayoyin Allah sun tara fasaha na lafazi, ba a faɗe su da rashin iya ƙwarewar magana ba. Ci kai magana annahi akai ka dawo, ka yi gaba ka yi baya, ni na su gane me aka nuhi. Wa bayanihi, bayanin Allah baya da gada-gada ka ci tuni dai magana ga har yanzu me aka nuhi da wancan. Wa wuduhihi, abin da Allah yake ɗorawa ga bayi bai na suke. Wa madabaqati lil ma'anil jalila, kuma ayoyin Allah suna daidai ga dukkan ma'ana bayyananna mai girma. Ba wata ma'anar da kaka cewa an larabci sai an biɗi masana su fassara ma mi aka nuhi da kaza. A an yi shi da sauƙin larabci, da sauƙin ma'ana, da sauƙin ganewa, kuma an fayyace shi yadda da an faɗa ma za ka lura mi Allah ka nuhi. Wal haqa'iqul jamila, kuma an ɗora ka akan abin da na gaskiya masu kyau, li'annaha sadiratun min rabb, dan duk abin da ka zuwa suna zuwa na daga Allah, allazi rabbil khalqahu, wanda ya tarbiyya halittunsa baki ɗaya, bisunufin ni'amihi zahira wa baɗina, Da dukkan ɓangarorin ni'ima na bayan da ɓoye. Don haka ya san abin da ke shiryar da bayu, da shi ne Allah yake magana. Maganar da ya san tana da wuya ga ganewa ga bayu, Allah bai ambatanta. Allati min afdaliha wa ajalliha tabyinul aya. Cikin ni'imar Allah mafi girma, mafi bayyana, mafi girma, ita ce Allah ya bayyana mu wannan ayoyi. A Qur'ani ba wata ni'ima da Allah ya ba al'umma kamar Qur'ani. Allah ka ba mu umhana da shiya. Wa tawdihil mushkilat, dukkan abin da an rikici ya bayyana shi. Wa man absara bi tilkal aya, wanda ya luru da waɗannan ayoyin Allah, mawaƙi ibra suka zama mai bagire na abin tsayawa shi tunani ya tsokaci. Duniya ho bai zo ya ci tuɗe ba, ya sha hora ɗaya ba, ya ce yi ma Allah nama, ga rana, ga wata, ga tarmamu, ga ayyuka daban-daban ana mai hidima duniya, shi bai da umfanin komi ga Allah. Lalle ba da haka an kai shi ba. Wal amali bi qutdaha, kuma yayi aiki da abin da ayoyin ke hukuntarwa. To in yayi hakan gafale nafsihi, ya amfana da kai ne. Fa inna Allah huwal ganiyul hamid. Allah mawadaci ne, bai buƙata ga kowa, hamidin kuma gode daina. Ba wanda kawa Allah abu ya ce Allah bai mesa kaiya ba, ba butul ba ne. Duk kankanan aikin da kawa Allah, Allah sai ya baka lada, kuma bai ganin lada ai ta yi ma yawa. Jiya kayi iri kaza, yau kayi iri kaza, a kuma baka shi, ka bar shi haka da Allah ba wasu. Akwai abin ba aikin da aka wa Allah, Allah bai sa kaiya ba. A ce cewa in ka yi bayan ka amfana ka ce alhamdulillah, sai Allah ya baka lada. Kai ka amfana, ka fitar da cuta da yawa, kuma sai Allah ya baka lada. To kowane aiki na Allah, Allah yana godiya a kai ne. Wa man amiya bi an absara, wanda ya makauce barin ya gani, yana ganin shiriya, falai bai tabassar, bai tsaya ya lura ta ba. Wasu jar aka tsawa da shi, walai bai tazajjar, bai tsawatu ba, aka yi mai kayya ma bar abin nan ya ki yarda. Fa bayyana lahu alhaq, aka gwada mai gaskiya. Fa man qala lahu wala tawadi'u, ya ƙiƙi bayyanuwa, ya miƙa wuya gaskiyar nan, kuma bai kankan da kai gare ta ba. Fa inna ma mudarratul amahu alaihi, cutar wannan makautar tana akai ne. Shi ne zai damu a ranar kiyama, shi zai koka ma wannan ƙingin gaskiyar da ya yi. Ba ya cewa to ai ni tunda na ƙi gaskiya, ai mun ta layara, ai kai wani ranka ka ɓaci. A'a, zai gane. Sai Allah ce wa ma ana ayyuhar rasulu, ya kai manzo ka gaya musu, ni ban son akan ku ba, alaikum bi hafiz, in zan matsari akan ku, ahfaza amalakum, in tsara ayyukan ku, arqabuha, in kiyaye su ala dawami, kullu ina na ina dibin me yake yi. Wa inna ma alayya balagul mubin, aikin da Allah ya dora min ida saƙon Allah bayananne na isar. Wa qad adaituhu, na ba da nau aiki. Wa balagtu ma anzalallahu alayya, na isar da abin da Allah saukar a kaina. Wa hadhihi wazifati, wannan shi aikin da Allah ya dora min in yi. Wa ma ada haza, dukkan abin da ba wannan ba, falaysat wazifar fihi, ban zamo walastu bi wazifan bihi, ban zamo abin aiki na akai ne ba, ba aiki na ba. Sa ido in ga kowa wannan kenan annabi. Balle kai yanzu wai kana kallon mutum ka ce ai ba wancan kaza ga ina. A'a, aikin mutum shi ke shaidarsa. Ba ka cewa mutum da ka gane ka yanke mai, ko kana bincike shin wai mumini na ko wane ne, ko wai nama na ko nasu na. A'a, duk abin da ka gani ga mutum shine hukuncin da za ka yi masa. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ayoyin da Allah yake bayarwa, haka yake jujjuya su kullun don shiryar da waɗanda ada rabon shirya. Allah ya ce wa kadhalika nusarriful ayat, kamar haka na muke jujjuya ayoyi, ma'ana muna zuwa su mutanawwa'a, mu zo da irin wannan, wata rana gargaɗi na rahama ka ji kowa dan aljanna ne, wata rana gargaɗi na wuta ka ji kamar ba aljanna gare ba, ba ashe ba ya za mu shige ta. Haka muke jujjuyawa ga ayoyin Allah. Wale ya kula da rasta, dan kakkuce ai annabi ya yi karantu ne, ai zuwa yayi aka faɗa mai, sannan ya zo yana faɗi. Wale bayyana hu liqaumin ya'lamu, Allah yana ya ce a bayyana wannan abin ga mutanen da ada sani masu rabon ganewa. Allah ka sa mu cikin su. Qala ta'ala ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat wal kafin fil mawdi'in nasb sifatun li masdar al mahzufi.
Shi wannan kazalika, wannan kafun din yana bagiren sifa wadda an ka shahi ta masdari. Ay nasrifal ayati tasrifan, muna juyar da ayoyi jujjuyawa. Misal ma na talu alaika, irin yadda mai karanta masu. Wa tasriful ma'anahu tatanawwa'u, ma'anar tasrifin muna nan nau'a su, mu zo da irin wannan, gobe mu zo da irin wannan. Wal muradu, abin nuhi, anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala, yunawwi'ul ayati dalati alal ma'ani ra'i'a. Allah na yi nau'urta ayoyi iri iri, ya zo da irin wannan aya, ya zo da irin wannan aya, masu ma'anoni masu ratsa jiki, kashifatan ala haqa'iqil fa'iqa, masu yaye dukkan abin da a ɓoye waɗanda ɗan adam bai gane ba, a fayyace mai su ga matsayinsu ga matsayin Allah. La tasarifa al-adni minhu, ba wani tasarifi mafi ganewa makusanci kamar wannan. Bal tasarifin balaga fil ru'ati mublagan, jujjuyawa nau'in ayyukan da muke zuwa waɗansu ka ƙwarewa makwara ga ƙwarewa ga zuwa da suwa. Ittiqa an idrakil makhluqin, waɗanda suka kai ga riska halittun Allah. Muna zuwa ne don bayi su gane, muna kawo su na yadda za ka gane ayoyin Allah ga hili, muke nau'ukan ta iri-iri. Dai na ayoyin Qur'ani, dukkan ayar da Allah yake magana sai ya kuma magana da wata kama da ita. Don haka ce in ta dije ta wuce, to ai ka ba gaji ba, to akwai wata gaba mai kama da ita, don ba ka da hujja inda Allah. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce wala yaqulu, dan sa ce ai darasta, jawabul mahzuf taqdiru wa nahnu nasrifuha, ai muna jiya da wannan ayoyin, aw naf'alu ma naf'alu min tasrifil madhkur, ko muna aikata abin da muke aikatawa na jujjuya abin da muka ambata. Ma'anar darasta ta'alamta, cewa kaka ai qara'ata kutubal ahlul kitab, wanga abin da kake faɗa zuwa na kai yi ka karanci littafin ahlul kitabi, shine haka zuwa kana faɗa muna. Qaddamat qaddamat hadhihi al-aya wa madat, waɗanga ayyuko ai sun riga sun gabata sun wuce. Kama qalu, kamar yadda suke cewa asadirul awwalin, suka ce ai waɗannan abin da manzon Allah ya karantawa, kana jin labarin Adawa da Samudawa da yadda aka yi da gima da Musa da Fir'auna, tatsuniyoyi ne yake kwasowa na mutanen jiya. Talqaha mimman madaw min ahli kitabi, yana zuwa ne ya haɗu da suwa ga malaman ahli kitabi suka gabata, min ummi sabiqa, na al'umma suka gabata. Annabi bai yawo garuruwa ba. A garin Makka babu Yahudawa da yawa, Yahudawa suna a Madina. Ina na annabi ya je kwasa wannan karatu? Kuma me yasa in akwai mai irin wannan karatu a Makka ba a samu wani cikin Makka ba da ya ta je wannan labari ga waɗannan malaman ba? In kawo mai suna aka yi. Wala yaqula darasta illatan li fi'lin an qad hazaf, illa ce ga wani fi'li aka shahi, ta'awilan ala dalalati sayaqil alaihi, don juyar da akan ayo abin da ke nuna akai da sayaqin magana. Wala yaqulu darasta ay taf'alu ma taf'alu min tasrifil madhkur, kana aikata abin da ka aikata na jujjuyawa da muka ambato. Wallamul aqibatun wa sarura, ita wannan lamun li yaqulu lamun ne na aqiba kuma da su kasancewa. Wal wawun itiradi, ita wawun nan itiradi na ai li tasiru aqibatu, don ya kasance ƙarƙashin al'amarin su in suka ji hujja ta ishe su, sun su ce ta cewa sai su koma suna an li tasiru aqibatu amruhum, ƙarshen al'amarin su, an yaqulu ila an yaqulu ce da rasta zuwa ya karanto su. Wa huwa qawluhu ta'ala faltaqadahu al fir'auna li yakunu lahum aduwwan wa hazana. Allah ya ce mutanen Fir'auna sun cinci annabi Musa da suka ƙaurace shi don ya zama musu baƙin ciki da damuwa. Amma su mi suka ɗauke shi? Sun ɗauko hina don ya zama musu farin rai, sai kuma musu inda ya sani. Don haka suna faɗa wannan magana na ta ba abin cewa wahum lam yalqatuhu lil adawa, ai ba tsinto annabi Musa ba dan kiyayya. Wa inna ma daqatuhu, sun tsinto shi na li yasira lahum qurratul ainin, don ya zama su sanya ido. Walakin saral aqibatu amruhum ila al adawa, amma da ƙarshen al'amari mi ya koma? Musa ya koma babban maƙiyi ga Fir'auna da jama'a te. Wa kadhalika ayatu sarrafat litabyin, haka Allah yake juyar da ayoyi bai dan bayyana gaskiya. Walam tusarrafa li yaqulu, amma ba ana kawo su na dan ku ce da rasta zuwa kai karatun su ba. Walakin hasala hadha alqawlu, sai dai wannan magana tana faruwa na gare su bi tasrifil ayati, in suka ji aya iri iri ba su da ta cewa sai su faɗi wannan maganu, kama hasala tabyinin, kamar yadda ya zo don abin da ke bayyanuwa gare su. Fashabbahu bihi fi, aka kamanta da wannan.
Wa qala ta'ala, Allah ya ce wale bayyanahu, Allah ya ce mun baka wannan littafi don ka bayyana shi, ay alqur'ani. Wa in lam yajri lahum zikru, idan wa'azin bai gudanu gare su ba a bayyana musu wannan qur'ani, la kaunuhu ma'luman, don ayoyin Allah sanannu suke, ay ayatin li'anna fil ma'anar qur'ani, domin a bayyana musu ma'anonin qur'ani, liqaumin ya'lamun, masu rabon ganewa, alhaqqu min al-batili, masu gane gaskiya daga barna. Wa mujmalan min al-aya, dunkule dai aya, mithlu hadha tanawu'i, irin wannan nau'ukan ayoyi da ka albadi'i kwararre, fil ardin dalalatul kauniyya, ga a cikin dowar da Allah ke su dalili na kasancewa wannan duniya. Ta'aridul ayati fil qur'an, ayoyin qur'ani suna zuwa ne munawwa'a, masu nau'iki mufassala, masu fayyace mutane gaskiya da ƙarya. Linaqimal hujja, mun yi su ne don tsayar da hujja biha da su alal jahidin akan masu jayayya. Wala yajidu ihtilaqin wal kadhib, ba su da wurin faɗin ƙiran ƙarya da suka. Qur'ani bai so kowa duk inda za su na Allah ya tare abi ne. Fa yatahamuka bi annaka ta'allamta minan nasi, balle su yi ma tuhumma wannan qur'ani zuwa kai ga ko shiga wani mutum cikin mutane. La min Allah, ba daga Allah na ba. Wale bayyana ma anzala ilayka min alhaqa'iqi, Allah ko ya saka sa ma wannan littafi don ya bayyana ma abin da ya kumshi cikin na gaskiya, min gairi ta'asiril hawa, ba ta son ran kowa ba, qur'ani ba kayan kowa na ba da son rai. Liqaumin yadrukun alhaq, masu gane wannan mutane kan su kan gaskiya, wa yas'aluna lahu, su bika ma gaskiya. Allah ya ce
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Allah ya baka shiriya da kayan kira zuwa ga shiriya, ka ce ka yi aikin da Allah ya sanya ka, wanda ku ya kiya to ka kau da kai gaban mushriki mai rabon maraba rabon shari'a, duk abin da za ka yi bai ganewa don ba a yi shi na shari'a ba. Allah ce ita bi ma uhiya ilaika, ka bi abin da aka yi wahayi min rabika daga ubangijinka, shine wannan Qur'ani daga Allah yake. La ilaha illa huwa, mai wahayin wannan Qur'ani wannan ne da wanda ba mu cikin bauta sai shi Allah. Allah ka ba mu iko bautarka. Wa ani daga kau da kai an mushriki ga mushrikai. Ittabi Muhammad ya Muhammad ya nabiyullah, ka biya ma'aikin Allah ma ja'aka bihi wahayu, abinda wahayi ya zo maka min Allah daga Allah, malikal amrika, mamallakin al'amarinka, wa madambar shi'unika, mai jujjuya al'amarinka, innahu wahdahu, shi Allah ɗaya, ilahun mustahiqun lida'a, shine Allah da ya cancanta ga kadaita da da'a, wal huɗu da kankan da kai, wal tazamu da'ati da lazumtuwa ga da'a tai, wala tubali bi inadin mushrikina, kada ya dame ka, ka kauda kai, karka kula ga kangara mushrikai, wala tahtafil bihim, karka matsa za kana da masuwa, bi aqawilihim batila, zantuka da suke faɗi na barna na ƙarya ga gare ka, karka damu da suwa, ba su tasiri gare ka balle Qur'ani. Allah ya tsara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka arna ba ta sa Allah ya bada sunan manzon Allah ba. Aka ce ai da ya gamu da mutane an ta faɗi hayo gahi babu shiya, ƙara mu annabi da suka yi haka. Qur'ani sukar da ake mai bai taɓa zama illa ga Qur'ani ba, sai dai shi wanda ka sukar kullum illa ka faruwa gare shi. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam al'umma ce baki ɗaya, arnan da ke suka ga Qur'ani ko ga manzon Allah ba nasara ta ko ina gare su. Sannan inda Allah ya ga dama duniyar haka son a rayu shinkafa da wake, wasu ma ma imani, wasu kafirai, da ya so da Allah ce ba su shirka ba. Haka Allah ya yawa wuta abinci, ya yi wuta ya yi aljanna, da kowa ya imani to ita wuta mai za ta ci?
Da ba ta abinci ba. Yanzu ka aka kawo ka duniya, da ba ai nama ba, da ba sai ka bace wanku ba. Amma da aka yi nama, to an baka mi abinci. Da aka yi sauran nau'ukan abinci iri-iri don a baka na ita ma jahannama an yi ta, an yi tana da buƙatar ɗan adam shi a abincinta. Don haka Allah ka san wasu su zamo masu imani, Allah ya sa muna ciki. Wasu zama kahirai, Allah ya kare mu kahirci. Allah ce walau sha Allahu, da Allah ya so imanuhum su zama masu imani, maf'ulun bihil mahzufun. Ai da Allah ya so imanuhum, imaninsu, ma asharaku, dukkan ba wanda ka shirka. Don haka wanda kaga yana ana tara-tara da shi ya kashi shirka yana faɗawa rabon wuta ne, bar shi ɗaya tahi. Allah ya kare. Kalla ko ba hauka, abin da ka faruwa a ƙasar nan ga kafafen labarai, social media, ka san wani kawai rabon wuta ɗina ba Allah ba, ko to ba shi ba haɗa mutum magana wani ka haɗi, ko to ba shi ya riƙa wata kujera ya wuce wasa. Yanzu kana to ba shinka shaƙiƙi ta washinka ne, sai aka ba ma gona, ba ko wani bakami ba, gona ɗai na jiha, ka iske shi bisa kujera ta yi, ka taɓe shi ka faɗa mai ta banganu kana yi wa. To amma kalla wai wani ɗan rainin hankali ka cewa wai suka ba Allah shawara, in Allah ya tashi aiki in yayi kure suka gyarawa,
Sai a gyara, kuma a gyara,
suka gyarawa,
in wallah suna jin alƙalamin Allah.
eh, suka gyara ma Allah. Wannan ɗan iska ko kuto shi ne yana haɗa ma magana, to ba shi na haɗa ba irin magana. Kuma wai wannan masoyi Allah da adabi na fa.
Ya ce Allah ya kure sai su a gyara kuma a gyara.
Eh, a gyara. Kuma wanda ka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan musulman da zuwa mutum nawa na yi musulunta duniya, shi ya haita da musulunta da mutum sun miliyan. A kaddara musulmi ne, balle ni ba sai musulmi na ba. A kaddara musulmi ne, shi cikin riba manzon Allah yake. Ko ba gana ba?
Haka nan na a sun gwajin mazu alamin da kai.
Idiot da manzon Allah ya zo ko garin su ya san zai sallah, duk garin su wagana aka abota Allah. Amma waɗannan mutane kaga rabin shi na shirya na, kuma su ne malamai, kuma da sunan malami na, kuma ana kai kana biyan mai ga magana.
Kun ba mai mayar
An yarda da abin da faɗi shehi gaskiya na. Ka ji mutane da sunan maulidi suna wa gausi kaza, wai gausi na yake da an ka ba karɓa ba. Da manganu ga sunan dai da aka yi na shirka. Wallahi da yadda kaka san wani shirya bai shirya, Allah ya shi naman wuta, kana iya raba shi da ita. Allah ka tsare muka shirka.
Amin.
Allah ce da Allah ya so ma ashraku bayyana annahum la yushrikuna, da Allah ya bayyana su wasan shirka ba. Ala khilafil mashi'atillahi ta'ala. Wannan cewa kamar da mutane kowa sai ya zan shirye, kana son ka aikata abin da Allah ba shi ka so ba, yana yiwa. Walau alima minhum ikhtiyar al-iman la hadahum ilayhi, da Allah ya so zaɓen imani akan su shi da Allah shi da suwa. Walakin alima, Allah ya san minhum ikhtiyar shirki, Allah ya san su zaɓen shirka shi a taso. Fa asharaku bi mashi'atihi, suna shirka ne da son Allah. Allah ka shirya ka kare mu, Allah ka kare mu gabata. Wa qawluhu, Allah ce wa ma ja'alnaka alaihim bi hafiza, Allah ya ce ba mu sanya ka mai tsaro raqiban muhaiminan, mai tsaro mai kula da su min qiblina, mura'iyan li amalihim, kana tsayawa ta ɓangaren mu kana kula da ayyukansu, ba haka na ba, ma'khudhan bi ijramihim, kana ganin mai laifi ka kama shi. Wa kadhalika qawluhu, Allah ce wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ba mu sanya ka zama mai wakili ba mai kula da su dare da yini, min jihatihim wala muslim, da wanda a ɓangare da wanda a ko ina Allah ya bace baka ta qumu bi tadbirin umurihim, kana tsayuwa da jujjuya al'amarin su, wata ra'i masalihim, kana kula da maslaharsu. Wal ma'anal jimali aya, Allah ya ce aya dunkule dai, walau arada Allah an yi abuduhu wahdahu, da Allah ya so su bayu su zama masu bauta Allah shi kadai ba shirka, laqaharahum ala zalika, Allah da ya rinjaye su su zama masu tauhidi, da rayuwarsu bata ko gawo shirka ita daidai. Yana da bi kuwata, yana da ƙarfi hakan ga wa qudrata, yana da iko haka, walakin tarakahum li ikhtiyarihim, wanda ka gani akan shirka Allah ya bar shi ga zaɓin rai ne, zaɓa kanka hanya. Wanda ka gani a shirya Allah ya zaɓa mai hanya aza shi.
Kai da ka gani akan shirya ba ƙwazon ka na ba, shiryar Allah na shi soka sai ce kai tsaya nan ga ina son ka da rahama. Wanda ka gani da bata shi ko Allah ba ya gane hanya. Allah ka shirya mu. Wa ma ja'alnaka raqiban, ba aikin kana ba mu sanya ka mai tsaro. Tahsa alaihim tuhsa alaihim a amalim, ka kiyaye aikin su. Wa ma anta bi mukallifin, ba abin dora mana akan su ba. Bi an taquma anhum bi tadbir shu'unihim, na tsayuwa akan kula da lamarin su, wa ithlahi amrin su, gara lamarin su. Wannan duk ba aikin ka ba ne. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake hankalin masu imani game da wuce wuri ga maganganu ga waɗanda ba masu imani ba. Kana ganin abin mutunsu ba kowa ba ne. Yin wannan damar ka ɗauki wannan dama abin bautar mutane ba kowa ba ne, yana ba da dama su ɗauki naka abin bauta ba kowa ba. Kai naka ko yana da gima, yana da daraja. Idan ka zagi allolin wasu sai su zagi allolinka. Me ya kawo zagin Allahnka? Kai ne da ka zagi nasu. Don haka masu wasa da maganganu addini ba a wasa da shi. Iba aka ta duniya, amma ba a taɓa addini. Ɓangaren addini ya yi wasa, a yi wasa da shi. Ana taɓa ubangijin kana ji, kai ka taɓa ubangiji ne kana ji, a ya wuce nan. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kar ku kuskura ka zage waɗanda ke bauta mu wani wanda ba Allah ba. Wannan da kake gani yana bauta ma wanda ba Allah ba yana cikin ɗemuwa da jahilci da rashin sani. Shi ho garai wannan abin bauta shine mafi kolin girma garai. Kana ɓaci ne shi ko naka abin bauta ya gani shi abu mafi girma gare ko gare ne kai hari. Fa yasubullah, sai su zagi Allah. Me ya kai su adawan bigaili ilmi? Ga dai kiyayya da musulunci, ga ɗan karen jahilci. Sun tara waɗannan abu biyu, maƙiyanka ai bai jin ciwon yi ma ramo gayya. To jahilci shi ko ƙaramin aibi ne? Ba ƙaramin aibi ne. Allah ce kazalika zayyana lil kulli ummatin amalaha. Don ko kowace al'umma mun ƙawace mata nata aiki. Mai bautar shehe wallahi bar ganin komai, shi shehe nan girma gare. Mai bautar gunki, gunki nan girma gare. Duk abin da mutum ke bauta to yana da ƙima gare shi, kamar taɓa shi. A yana da girma gare, kira shi ka gwada mai aibin wannan abin da kasawa ta yi. Amma ana magana ɗaya kana ɓacin shi sai ya kai ga Allah. Summa ila rabbihim, amma da na ƙwaran da mugu Allah ce suwa zuwa ubangijinsu, marji'uhum kuma take. In mun haɗu lahira fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Za mu ba kowa labarin da aikin da yayi. Mai shari'a za mu gaya mai abin da yake aikatawa. Mara shari'a zai a gaya mai bata ta in take. Ba ka shiga wuta kawai ka ce tun dai an kana haɗa mun labarin shi da hina ba. A'a, sai ka da ɗan wuta kake. Ba wai mulkin ƙahar na ba irin na duniya a ce mun ga ce ɗaya tsare shi to kwana nawa ci ba lokaci. A'a, lahira sai an gaya ma. In kana da adadin kwanuka za a faɗa ma adadin kwanukanka, kuma laihinka kaza, kuma za a kawo ma hujja da bayanai sai ka yarda da lallai ka cancanci wa ga azaba. Allah ya kare mu. Yanhallahu almu'minin, Allah yana hani ga masu imani an amurkanan ja'izan, ga al'amarin da halal ne. Suka ga wani wanda ba Allah ba halal ne, bal masharu'an fil asal. Asali ma ka soki wani gumaka da wani shi asali, domin waɗannan barna ne. Wa huwa sababan alihatul mushrikin, shine zagin aballolin mushrikai abumotarsu. Allazina tattakhiduhum awsanan, wa'inda suka riƙa gumuka alihatan ma Allah, suka sanya su abin mutane da Allah. Allazi tuqarribuhum ila Allah, sun ɗauke su za su kai su inda Allah.
Bi ahanatiha wa sabbiha, kar ka walakanta su ka zage su. Walakin lamma kana hadha sab, yayin da ya zan wannan zagin da za ka wa abin bautar su dariqan ila sabbil mushrikina lirabbil alamin, hanya ta ga mushrikai zagi Allah ubangijin ta da kai, allazi yajibu tanzihi, wanda ya zan wajibi na tsarkake shi, jinabatun azim, wannan jinahu azim, wani laihina mai girma, min kulli aibi, na ƙone irin aibi. Allah ya tsarkake shi aka ga aiki ba a sa mai shi ba, wa afatin, da kowace irin cuta, wa sabbin wal qadahi, na zagi da suka. Na hallahu, sai Allah ya hani an sabbil alihatul mushrikina, kar ku zagi allolin abin bauta mushrikai, li'annahum yahmasuna dinihim, don masu kishi na da kariyar addinin su, wa ya tasabuna lahu, kuma suna jingina, suna ta'asibanci, suna ganin abun bugun gabana da addinin su, li'anna kullu ummatin zayyana Allahu lahum a'malahum, don kowace al'umma Allah ya sanya mata aikin ta, ita shi ganta kai ta kwalta kai. Yasa ka ganin kullun rigima maka da wanda ke bautar Allah yana ganin wanda ba na Allah ba, ba na ƙwarai ba. Shi ko wanda ka bautar wani Allah, shi ko ganin ka abala'i, kai ka mai tuna. To balle ma uwa uba musulunci, shi ya kowa matsala. Saboda shi musulunci yanzu misali, musulunci yana ganin Kirista shiryayye, yana ganin Yahudanci shiryayye. A cikin musulunci ma duk mai musuluncin da ba manzon Allah ya gani ba, me yake ɗauka tai? To musuluncin ƙwarai kana haɗa da musulmin ciki, kana haɗa da kahiran ciki da kahiran waje, kana haɗa da dukkan arnan duniya da waɗanda wasu jingina ka su ga addini, kuma kana faɗa da arnan da a cikin musulunci waɗanda suna jingina su ga musulunci amma kuma musulunci suka yi ba. Don haka faɗa gare ka ya yawa. Amma suwa kana ganin ana iya haɗin gwiwa. Ga kiristoci din take taro na nami na ƙarya, ɗariƙunsu kaji suna damuwa da wani, saboda kowanensu kasuwanci na aka yi don baɗa duniya. Ka ruha min in ruha ma, kakka tona ni in tona ka. Kamar yadda har yau ka wannan tunane a zauna a zama abu ɗaya. Ai duk mai sallah ɗauke musulmi. Annabi ya ce ba duk mai sallah musulmi ka ce mu ɗauke musulmi. Annabi ya ce za a rabu kuma an rabu, kowa kuka rabu da aƙida ko rabu da shi abada. Amma kamar yadda kullum nika cewa haɗuwa ta maslahar ƙasa a ƙasar Najeriya, dole ka bar wani musulmi, ka bar wani kahiri, ka bar wani ahlus sunna, ka bar wani ɗan bid'a ne, ko za ka kai ba ka iya rabawa. To a yi kawo majalisar haɗin kai, tattaunawa a ga matsalolin musulmi. Idan akwai rigima da mu da arna, muna fitar da matsaya guda. Wannan abu na mai kyau don maslahar mu ta duniya ta ƙasa. Amma duk maslahar da za ta sa shi cewa wai aka kama baki ka taɓa ɗan shi'a, ƙarya ne, ba musulunci na za a yi ba. Duk maslaha za ta ce ka taɓa ɗan ɗariƙa, ƙarya ne, ba musulunci za a yi ba. In mutum ya gaji da sunna ta aji, wallahi kwabbar sunna sai mun ce wallahi ba sunna, kuma kwakka ta wallahi ka hadina babu ruha ruha. Amma maslaha ta ƙasa, don muna ƙasa guda, mu yi maslaha da ya za mu yi. Arnan ga suna haɗa kai su yaƙe mu. In sun ɗauko abun bugu ba su cewa wanga suna nan ga ɗariƙa ne, kowa kashe su yi. To dole mu fitar da matsaya guda don maslaha ga ƙasarmu da maslaha ga al'ummarmu. Wannan ya kamata, kuma ƙwarewa na ga zamantakewa. Ko ga da musulmin da kiristoci, ku zo mu yi majalisa guda tunkara gwamnatocin ga da katawa suna hal da al'umma. Duk abin ta ɗauko, wannan majalisa ta zauna ta yanke, ba ta yarda da shi ba. Kuma duk al'umma da na musulmi su kiristoci su mutu da'a. Wannan yana da kyau don su 'yan siyasar wannan haɗin kanku da nan ta ku guda da murya ɗaya ta wasu, don sun da sun haka nan kare ku kare. Duk ƙasar da adda jagoran addini in ya faɗa, gwamnati ba ta tasiri ƙwarai. Da satan taso son rai, waɗannan jagoran da suka ce ba su yadda ba, dole gwamnati bari. Amma tun da muna kara zube, ana buga kama a kwaɗa, idan musulmi a sama, kiristoci su ɗora cewa suna suka ne. In kirista a sama, kiristoci musulmi suka suna suka, sai su ce ai nan ba nasu ba ne.
Idan bai rabe a sama, arewa na ana sun kasu huɗu gaskiya sai ai dan ba dan uwansu na ba. Idan Bahaushe a sama, in bai rabe huɗu ko in yamma sai ai dan ba dan uwansu na ba. To wai in an ɗauko bala'i zai shafar kabila guda ne? Wai an kawo bala'i zai shafar addini guda ne? Wai an ɗauko musiba da cutar ƙasa za ta tsaya na ga ku waɗanda a yanki ne ba ku da cutuwa? Kaga da bokan ku dama yan su su. Amma in kuka haɗa kai kuna da majalisa guda wadda ka tattaunawa akan maslaha duk abin da ya shahi al'ummar ƙasa, duk program da aka ɗauko zai taɓa musulmi, zai taɓa kirista, zai taɓa bahaushe, zai taɓa bafulatani, zai taɓa batibi, zai taɓa bayarbe, zai taɓa inyamuri, zai taɓa ingala. Ba wani program da za a ɗauko na sharri wanda zai keɓewa ya ceto su ban da wani. Amma wannan da muke yi ƙasa, wannan ƙasa, 'yan siyasa samu sa'a mu. Dan arewa in yi cuta sai 'yan arewa su shu. In na kudu ya yi magana sai su kama cewa ai duk ran da namu ya sai kama su kasake. To bala'in da ya ɗauko zai shahi kudu ɗaya na ba da arewa? Allah ka shirya da mu. To wannan abu na mai kyau, amma dai majalisa za ta sawa wai a kama baki. Ha, to ba masa ta ba shi bala'i na za a kawo. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ka ji wani rudadden gwamna da ya gaza aikin yin za shi wai a kawo mai huɗu ba shi ba don ubanka yan kama huɗu miya ka sani. Ka taho ka da kanka a baka huɗu ka karanta da kanka. In an baka huɗu miya ka karanta wa cikinta. Kai dai da ɗan siyasa ɗan mara kunya da kanka da tseraci, kana da dama ka hau mambari kai abin da ka sau, balle mallamai sai an baka wai huɗu ba malamai ka gani. Duk gwamnan da ya ɗauki wannan abu zai ɗauko maka ne bala'i don ba mu da'a wallahi. Wallahi duk gwamnan ce sai mun kai mai huɗu ba, ko mun kai ko mun huɗu ba sallah ba mu huɗu sallah nan wallahi. Larabci a sallah sai mun son rabu ba shikenan ba. Ko dole larabci a ciki sai ka haɗi ka gani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ko wace al'umma an kawace mata aikin su fara'ahu hasana, suna ganin aikin su kyakkyawa na, wa zabbu anu kuma suna do iwa akai wa dafa'u bi kullin dariqin, suna kariya ga aikin su dukkan kariya, hatta innahum yasubbuna Allah rabbal alamin, har wannan ya sa su zagi Allah ubangijin talikai. Allah ya kare mu. Allazi rasakha azmatahu qulubul abrar wal fujjar, wanda girman Allah ya shiga ga zukatan na kware da mugu, ko kahiri ya san Allah da ba yake da ubangiji ne, sai dai mai rabon ganewa. In sabbal muslimuna alatu, me ka wannan dan musulmi suna ci Allah ubangijin su, allazi khalaqa kulluhum, wanda shi ko Allah mahalicin su na duka, murajjihum wa mu'awahum, shine makomansu matatararsu ilallahi yawmul qiyama a wajen Allah. Yurduna alaihi, za a gita su inda Allah, wa ta'rudu amaluhum, a gita ayyukansu, fa yunabbihum bima kanu ya'malun, a ba su labari duk ake suka yi min khairin wa sharrin, na alheri da sharri. Wa hadhihi al-aya karima, wannan aya mai girma, dalilun liqa'idatul shar'iyya, dalili na wata ka'ida ta shari'a, wa huwa anna al-wasa'il tu'tabaru bil umur, wasila ana kallanta menene al'amuran ta kai akai ne, allati tuwassalu ilaiha, menene aka kai. Idan aka zo da wani abu ba abin aka kallo ba, mi zai kai, ba ka zo da magana ba, magana ka za ta jayo. Wa annal wasa'il al muharram, masailu suna zama haramummi domin suna kai gami ga haramci. Wa kana ja'iza, alhali asalinsu halan ne, takunu muharrama, sai zama haramtattu saboda mi suna kai zuwa ga haramun. Wa in kana tafdi ila shar, in ko suna kai zuwa ga sharri, su ma kuma sharri. Allah shi kare mu. Abinda lokaci ya ko abinda ko isa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakuran mu Allah shi gafarta muna, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa. Allah muna damuwa ɗaiɗaikun mu, Allah ka san damuwa kowa daga cikin mu, Allah ka yaye mana damuwar mu. Muna damuwa ta gama gari ƙasar nan, Allah shugabanci na gari Allah ya kawo mana shiya. Allah duk wanda zai zama alheri ga al'ummar ƙasar nan da kwanciyar hankali, zama lahiyarsu da samun tsaro da sauƙin rayuwa, Allah ko ina yake Allah ya kawo shi, kudu yake ko arewa, gabas yake ko yamma, Allah soja na ko mai addana ko mai bindiga na Allah ya kawo shi inda zai zama shi alheri ga ƙasar ga Allah. Duk inda zai zama alheri ƙasar ga Allah ya kawo shi. Allah yadda ka taimaki 'yan ƙasar can, mai sunanta Burkina, Allah ka taimaki 'yan Najeriya, ka za a shugabanni masu kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu da kishin addininmu. Allah ka yaye mana dukkanin damuwa. Iyaye marayu da matattu ubangiji Allah shi gafarta musu. Mu da araye Allah ka ba mu ikon aiki don ka da neman dakka. Ƴaƴanmu da Allah ka ba mu, Allah ka shirya musu, ka tsara musu aka shirya ka.
Da riƙo da sunan annabin ka sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai ɗan uwanmu da muka kautaka da shi kullum, da shi muka sallah, Malam Kabiru mai gyaran firjin. Yau Allah ya wa yaro ne rasuwa, ɗan shekara kusan 10. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahama tai, da uwar da uban, Ubangiji Allah ya ba su hankulin shi da suka yi da sauran yan uwa. Allah ya ba su juriya da haƙuri akan wannan, kuma su nemi ladan Allah da sakayyar Allah a wajen wannan rashi da suka yi. Allah ya ba su haƙuri, ya gafarta mashi da sauran musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.